Muna tare da wakilinmu na jihar Borno, Garba Muhammad, wadda zai mana ƙarin bayani kan halin da ake ciki bayan wani abun fashewa da ya fashe a birnin Maiduguri. Malam Garba Muhammad, barka da wannan lokaci.
Na'am, a barka Malam Umar, da fata an wuni lafiya.
Wani hali ake ciki a Maiduguri yanzu haka?
A gaskiya abun za a iya cewa halin da ake ciki ba daɗi, ana cikin jimami da alhini a faɗin birnin Maiduguri a sakamakon fashewar bom da ya tashi a masallaci ana tsakiyar da sallar mangariba a nan kasuwar Gamboru da ke tsakiyar birnin Maiduguri.
Na'am, zuwa yanzu an samu tantance mutane nawa ne wannan abu ya shafa?
To zuwa yanzu dai, Malam Umar, za a iya cewa har yanzu ana kan haɗa alƙaluma da kuma tantance adadin waɗanda suka rasa rayukansu a wannan ibtila'i da kuma waɗanda suka jikkata a asibitoci guda biyu da muke da su. Asibitin Jami'ar Maiduguri, wato
Asibitin koyarwa.
Kenan. Asibitin koyarwa ta Jami'ar Maiduguri da muka ziyarci wajen, al'umma da dama sun taru, 'yan uwa da wanda ya shafi masu tausayawa sun tsaya cirko-cirko suna alhinin abin da ya shafi 'yan uwansu. A nan kuma mun samu gani da ido cewa Wasu a yanzu haka ina asibitin ƙwararru na Maiduguri, watan Specialist Hospital na General Hospital kenan a nan birnin Maiduguri.
A nan ina kake yanzu?
Mun ga gawawwaki kamar guda huɗu da shi shugaban agajin gaggawa na hukumar SEMA, hukumar ba da agaji ta jihar Borno, wato Alhaji Bello Ɗanbatta, ya shaida mana cewa a cikin gawawwaki hudun nan akwai ta yaro da ya zo da wannan bom ɗin masallaci.
Sunana Alhaji Bello Ɗanbatta, ni ne head of response team na State Emergency Management Agency, SEMA.
Kamar menene, wani irin karin bayani zaka mana game da wannan fashewa da ya yi a masallaci?
Wannan ibtila'i ne Allah ya jarrabe mu da shi, wanda yau suicide bomber ya zo masallaci a cikin Gamboru Market, wanda an tada sahu na magariba, sallan magariba, ya shiga sahun, yaro ne kuma ƙarami, ya shiga sahun, an yi ruku'u, a wannan bom ya tashi da wannan yaro da kuma wa'anda suka riga mu gidan gaskiya.
Zuwa yanzu adadi nawa kuka samu wanda suka riga mu gidan?
A wannan a masallacin on spot, da shi yaron da ya zo da bom ɗin da kuma mutum biyu a wurin on spot su ne suka rasu. Za ku iya zuwa mortuary za ku kalle su a nan gurin, mutum uku na kawo zuwa mortuary yanzu haka. A kuma wannan accident din, wanda suka ji rauni, akwai wanda ya rasu a nan gurin, shine na cikon su na huɗu kenan, sai kuma wa'anda suke receiving treatment a nan specialist hospital.
Kuna kan hada alkalima ne ko kuma kun gama hada alkalima?
A'a, muna kan hadawa yanzu haka, hanyar mu ce ta zuwa za mu je TH saboda akwai wa'anda suka samu raunuka.
A yanda ya shaida mana, an dai alkalima kuma sun nuna cewa zuwa yanzu mutane shida ne suka rasa rayukansu, da dama kuma suke karɓan magani, a karɓan kulawa daga hukumar asibiti.
Na baya ga bayanin da shi jami'in hukumar ba da agajin gaggawa ya muku, akwai wani jawabi ne daga gwamnatin jihar Borno haka ko kuma jami'an tsaro bayan aukuwan wannan lamari?
To zuwa yanzu dai muna dako a nan asibitin ƙwararru na birnin Maiduguri, muna dako mu ji ko akwai wani bayani da rundunar 'yan sandan jihar Borno ta bakin kakakinta Nahum Das zai iya sanarwa, don a yanzu haka muna dakon shi, idan ya samu ganawa ya je duba lafiyan da halin da ake ciki a fito, zai iya ba mu wasu bayanai daga cikin abin da ya kunsa. Amma daga gwamnatin jihar Borno kuma zuwa babu wani sanarwa ko wani bayani da ya fito zuwa yanzu, sai dai muna nan muna dako ko akwai wani abu da za a iya sanarwa.
To muna godiya, Malam Garba Muhammad.
Na muna godiya, Malam Umar.
DW Hausa, Hausa, Hausa.